Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke yi muku sallama a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Jagoran juyin halin musulunci na ƙasar Iran ya kira da a hukunci mai tsanani akan wanda wulaƙanta Ƙur'ani. Ƙungiyar ƙasashen musulmi ta OIC za ta gudanar da zaman taron gaggawa dangane da sake wulaƙanta Ƙur'ani mai tsarki. Sojojin ƙasar Sudan na zargin dakarun RSF da tilasta ƙananan yara aikin soji. To yanzu kuma ga labaran dake-dake. Jagoran juyin halin musulunci a Iran, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, ya yi kira da ɗauki mataki mai tsauri kan wanda ya wulaƙanta Ƙur'ani mai tsarki a ƙasar Sweden. Yadda aka tsara keta alfarmar Ƙur'ani mai tsarki a ƙasar Sweden lamari ne mai bakantare matuƙa, makirci ne mai haɗari, da kuma ɗaukar mataki na yin hukunci mai tsanani ga wanda ya aikata wannan laifi shine ra'ayi na dukkanin malaman musulunci, in ji jagoran juyin juhalin a saƙon da ya aiki a yau Asabar. Jagoran ya ce ya kamata gwamnatin ƙasar Sweden da kuma sun cewa ta hanyar tallafawa mai laifi ta ɗauki matakin yaƙi da duniyar musulunci ne tare da janyo ƙiyayyar al'ummar musulmi da ma wasu gwamnatoci da dama. Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ya ce abin da ya rataya a kan gwamnatin shine miƙa wanda ya aikata laifin ga tsarin shari'a na ƙasashen musulmi. Jagoran ya ce masu ƙwalla makirci a bayan fage su kuma sani cewa tsarki da ɗaukaka ta Alkur'ani mai tsarki suna nan daram, ba za su taɓa dishewa ba. A yau Asabar ne ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iraki ta sanar da cewa an yanke shawarar gudanar da taron gaggawa na ministocin harkokin wajen ƙungiyar ƙasashen musulmin dangane da keta alfarmar Alkur'ani mai tsarki. Ma'aikatar harkokin wajen Iraƙin ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa, inda ta bayyana cewa wannan taron yana da nufin samar da hanyoyi na haɗin gwiwa don fuskantar kyamar musulunci a mataki na ƙasa da ƙasa. A cikin wannan yanayin, ta yi kira ga ƙasashen duniya da su tashi tsaye wajen aiwatar da ayyuka waɗanda suka rataya a wuyansu a cikin daidaito, kamar yadda ƙudurori na ƙasashen duniya suka tanada. Da safiyar ne da ya ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iraƙin ta yi Allah wadai daga kakkausan murya kan laifin da aka aikata na tozarta Ƙur'ani mai tsarki da kuma tutar jamhuriyar Iraki a gaban ofishin jakadancin ƙasar da ke Denmark. Ma'aikatar ta tabbatar da cewa tana bibiyar abubuwan da suke faruwa sau da kafa na cin zarafin musulunci da kuma abubuwa masu tsarki na addini da sunan 'yancin bayyana ra'ayi ko faɗar albarkacin baki a wasu ƙasashen Turai. Hakan da yana zuwa ne bayan da wata ƙungiya ta masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar Denmark a jiya da ƙona Ƙur'ani mai tsarki a gaban ofishin jakadancin ƙasar Iraki da yake babban birnin ƙasar Copenhagen. Rundunar sojan ƙasar Sudan ta sanar da cewa dakarunta na ci gaba da kai hare-hare akan dakarun RSF a faɗin ƙasar, tare da zargin su da cin zarafin ƙananan yara saboda saka su cikin yaƙi a fagen daga, wanda ya saba wa dukkanin dokoki na ƙasa da ƙasa. A yau Asabar, kakakin rundunar sojan ƙasar ta Sudan, Kanal Nabil Abdullah, ya bayyana cewa sojojinmu suna ci gaba da kai farmaki akan makiya har sai sun kawar da dukkanin wasu sansanoninsu da suke cikin faɗin ƙasar. Ya ƙara da cewa tawayen ya janyo yawan masu aikata laifuka da kuma tserewa daga gidajen yari, tare da yin amfani da su a matsayin mayaka wajen gudanar da ayyukan ta'addanci. Ya ci gaba da cewa makiya sun fara amfani da ƙananan yara a yaƙin nasu, wanda shekarunsu bai wuce 15 ba, wanda kuma hakan ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa da na jin ƙai. A nata ɓangaren, rundunar RSF ta bayyana cewa ta raka tawagar injiniyoyi da kuma ƙungiyar agaji ta Red Cross zuwa tashar ruwa ta Bahri, wadda ba ta aiki tun farkon fara yaƙin, lamarin da ya rubanya wahalhalu da al'ummar yankin suke fuskanta a halin yanzu. To jama'a masu kada a sha'afa, labaran dai suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Ƙungiyar ƙananan hukumomi ta Najeriya ta nemi gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu da ta ƙarawa ma'aikata na ƙananan hukumomin albashinsu da kashi 300 cikin 100.
Wannan da yana zuwa ne bayan janye tallafin man fetur da kuma ƙara farashin sa a Najeriya, wanda ke ci gaba da janyo martani daga ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar. Ƙungiyoyin na hankoron ganin cewa sun sama wa mambobinsu albashi wanda zai iya riƙe su a wannan lokaci da rayuwa ta sauya sakamakon tashin farashin komai a Najeriya. Sai dai a wannan karan a iya cewa buƙatar ma'aikatan ƙananan hukumomin ta ci karo da buƙatar uwar ƙungiyar ƙwadago ta NLC, wadda ta nemi gwamnatin tarayyar Najeriya da ta yi wa ma'aikata ƙarin albashi da kashi 200 cikin 100 domin rage raɗaɗin janye tallafin man da gwamnatin ta yi. To a ɓangaren wasannin cin kofin ƙwallon ƙafa na mata na duniya kuwa da ke gudana yanzu haka a ƙasashen Australia da New Zealand, Najeriya ta sha da ƙyar a hannun Canada bayan da mai tsaron gida na tarayyar Najeriya ɗin ta damƙe bugun da kai sai mai tsaron gida a mintuna na 50 da fara wasan. Wannan da shine wasa na farko da Najeriya ta buga a gasar cin kofin duniya ɗin ta mata wadda take gudana yanzu haka a ƙasashen Australia da New Zealand. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.